Roƙonku don Allah, duk wanda sifika take kai masa, don Allah ya zauna inda yake. Kun ga yanzu ba lokacin lahiya bane, balle a ce ko kana gaggawa za ka je ka yanka lahiya. Don Allah ka yi haƙuri. Da Allah ku ɗan saurari abin da zan faɗa. Akwai saƙonni da in ke so isar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اما بعد، السلام عليكم يا مسلمين. Zan yi magana ne kan halin da ƙasar mu take ciki, wadda muke rayuwa a cikinta, wadda kuma bamu da wata ƙasa sai wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. A abubuwan da suke faruwa na fitintunu, bama-bamai, kashe-kashe, me ya kawo bayan ayyukansu ba su ji ba, ba su gani ba. Wasu sun yi gudun hijira, sun ma bar ƙasan. A matsayin Najeriya wadda ta fi daula mafi arziki a ƙasar nan, sai ga 'yan ƙasarmu suna gudun hijira, suna zuwa Nijar, suna zuwa Chadi, suna zuwa Kamaru. Me haka? A kwana 2 da suka wuce ko kwana 3, an yi ƙoƙarin kashe ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar nan, Janar Buhari. Ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan, Shehu Ɗahiru, an yi ƙoƙarin abin nan ɗinsa, aka kashe mutane da yawa. Ni a yadda nake ganin harin wannan da aka kai musu ɗin nan, ni yadda a ni nawa tunanin fa, ban sani ko ina da masu irin wannan ra'ayi, ina ga ana ganin waɗannan mutane la'alla ko suna da popularity, wato suna da magoya baya kuma ana jin su. To ana ganin kila in an kashe su ƙasan ta hargitse, a kama yaƙi. Ni na ganin wannan shine manufa, amma ba shine manufa ba, ni ban ga amfanin kai wannan hare-hare rana ɗaya a lokaci guda a gari guda ba. In ko haka ne, to kenan duk wani babba zuwa ƙasar ne yana cikin hatsari. In ma tsohon wani general ne, in ma wani tsohon gwamna ne, ko tsohon minista ne, ko tsohon kwamishina ne, ko tsohon sanata ne, to yana cikin hatsari. Wani abubuwa wai me dalilin su? In ƙasan ne ake so a raba ta, bai kamata a riƙa kashe mutane wadda ba su ji ba gani ba, talakawa bayan Allah, wasu a kasuwa, wasu a tasha za su yi tafiya, wasu a kan hanya. Wallahi wadda ake kashewa ma kusan mutane ba su samun labari. Akwai dubban mutane da ake kashewa ƙasar nan, wallahi in ba jami'an tsaro ba wanda suka sani, wani ba faɗa media service, ba faɗa labarai. To ina za mu je ne? In ƙasan ana son a raba ta ne, bai kamata a riƙa cutar da bayin Allah wanda ba su ji ba su gani ba. A raba ta, kowa ya ɗauki nasa, su riƙe man fetur ɗinsu, mu riƙe masaranmu da dawonmu da shanunmu da awakinmu da tumakinmu da gyaɗanmu da rogonmu da gwadonmu da albasanmu da attaruhunmu da tumatir ɗinmu. Ya fi a kashe mu. Ina amfanin baɗi ba rai? Don mu wani abu da muke ganin suke faruwa ya fi ƙarfin a ce 'yan ba boko ne suke yin sa. Gaskiyan magana, 'yan ba boko, how many of them? Su nawa ne? Kai, kusan ma waɗanda suke a nan garin yawanci ai ɗalibanmu ne suka yi mana tawaye, mun san su, ko ba haka ba ne? To amma yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan, a ce duk su ne, tsakani da Allah ya kamata a tausaya mutane. Tashin hankalin ya wuce duk yadda muke tunani. Yau duk wanda aka ce wani wane ne, yana cikin hatsari, yana cikin hatsari. Yanzu maganan da ake ɗin nan, ina jin a Zaria yawancin ku sun ji abin da ya faru a Zaria ko? Da Allah ku dan yi haƙuri ku zauna mana. Magoya bayan, da Allah ku ƙyale su sai ta abin su. Magoya bayan Ibrahim El-Zakzaky sun je sun yi demonstration din su peacefully. A wajen komawa gida aka zo aka kashe sama da 15, har da 'ya'yansa guda uku. Me amfanin wannan? Bai dace ba. Wannan kashe-kashe ba inda za su kai mu. Kuma ya kamata mutane su sani, amfani da ƙarfi yakan haifar da wani ƙarfi ɗin. Duk wanda kai shi bango ba, yakan yi ƙoƙari ne kare kansa ta ko halin kaka. Wannan rigingimu sun yawa, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Akwai buƙatar manyan ƙasa na duk wanda aka ce wani ne babba, musamman dan fara kira ga sarakuna. Sarakunan mu, mun ɗauke ku sarakuna ne na musulunci, kuma ku ne shugabanninmu, kuna magana ne da yawun talakawa. To ya kamata ku tara sarakunan ƙasar nan gabaki ɗaya. Duk sarki ne a tara shi, duk wani babban ɗan siyasa a ƙasar nan a tara shi, duk wani tsohon soja ɗan arewa a tara shi, Duk wani tsohon ɗan sanda wanda ya ritaya a tara shi, a haɗu gabaki ɗaya a meeting, a ɗunguma a je wajen shugaban ƙasa. Shin wannan abu a arewa mun gaji, talauci ya dame mu, rashin tsaro ya dame mu, tashin hankali ya dame mu, kuma an ce ana demokuraɗiyya ne. Wannan wace irin demokuraɗiyya ne? In wannan aka demokuraɗiyya take, to Allah wadaranta. Ana ta kashe mutane ba gaira ba dalili, ga talauci. Yan kasuwanmu nawa ne wadda jarin su ya yanke yanzu, sun ma rufe shagon ba, sai ɗan kasuwa je wuni bai naira 10 ba, ya cinye jarinsa. A irin wannan lokaci ba za mu tausaya jama'a ba? In ya je dan sayo kayan, hankali baya kwance. In ya dawo, hankali baya kwance. Ya kamata manyan mu ku ji tsoron Allah, a tashi a je wajen shugaban kasa, a yi general meeting. Duk wani wane ne, ko dan sanda ne ya ritaya wanda ya kai, a kira shi, a kira shi. In soja ne, a kira shi. In dan siyasa ne, a kira shi. Mu mutanen arewa mu muke cutuwa, su suna zaune zaman lafiya. Kamar yadda yau duk kasa, oh, ya gyaru. Kamar yadda yau ƙasashen musulmi an kunna musu wuta, ƙasashen turawa suna zaune lafiya. Iraki an kunna mata wuta, ka duba TV abin da ke faruwa. Syria an kunna mata wuta, Afghanistan an kunna mata wuta, Libya an kunna wuta. Gashi mu nan arewa ma Najeriya an kunna mana wuta. Turawa suna zaune lafiya, mu an samu cikin fitina. An ba wa ɓangarorin mu makamai, ana ta yakan juna. Wannan abubuwa kamata mu tsaya mu yi tunani, mu tausaya wa kanmu, mu tausaya ma wannan al'umma. Amma ya kamata abubuwan da ke faruwa ya kamata su kawo iyaka. Ina amfanin baɗi bare? Ina amfanin baɗi bare? Don Allah, don Allah, shugabanni ku tashi. Mu kuma ayyuhan nasu, don Allah daga yanzu, in ma baka addu'a ka fara daga yanzu. Ya Allah, muna roƙonka, wanda yake so ya wargaza ƙasar nan, ya sa arewa a cikin fitina, a rusa mana addininmu, a rusa mana tattalin arzikin ƙasarmu, a kashe mana iyalanmu, mai wannan nufi, Allah ka mayar masa da makircinsa da kaidinsa duk inda yake. Idan mai shiryuwa ne, Allah ka shiryar da shi. In mai shiryuwa ne, Allah ka shiryar da shi. 'Yan sanda ba sa cikin kwanciyar hankali, sojoji ba sa cikin kwanciyar hankali, musamman suke road block, kashe su ake. Wasu wanda ake kashewa ma ba a faɗa. Amma mu da ke muna da almajiran mu a ciki, muna ji abin da ke faruwa, muna ji abin da ke faruwa. Tashin hankali duk ya wuce tunanin mai tunani, wallahi duk ya wuce. Yau inda mun san abin da ke faruwa, na san ba za mu yi sakan 1 minti 2 ba sai mun nemi Allah tsari, mun yi addu'a mu ƙasar nan, musamman mu arewa. Amma waɗansu mutane ba san me ke faruwa ba, saboda shi yana gani yana zaune lafiya, harkarsa tana tafiya, amma ba lura da me makwabtansa suke ciki, me yan uwansa halin suke ciki. Ba za ka zama mumini ba sai ka so ma dan uwanka abin da kake so. Ba ka son sharri ya same ka, kar ka so sharri ya same ka. Kana son alheri ya same ka, ka so dan uwanka alheri ya same ka. Akwai buƙatar mu haɗa kai. Wallahi in ba mu haɗa kai ba, mu ma za mu kai mu wannan halin da muke ciki, mu gudu muna barin iyalan, muna barin gidajenmu, muna barin abin da muka cusa a gidajenmu, muna gudun hijira, muna tafiya Nijar ko muna Kamaru ko muna Chadi. In aka yi haka, mun ci gaba ko baya muka ce? A ce ƙasashen suka fi mu talauci, shi za mu riƙa gudu muna zuwa, ko muna bunƙasa mu arewa, mu ne musulmi, mu ne majority, mu ne kaza, mu ne kaza. Amma gashi zaman lafiya ya kasa. Kaman bamu da shugabanni arewa, kaman bamu da manyan arewa. Duk wani wada ne wannan ya ja baki ya yi shiru, ya gagara magana, ya gagara fito fili ya faɗi gaskiya, a san abin da za a yi wannan abu a kawo ƙarshe. Kowa ja baki ya shiru, musamman sarakunan mu. Sarakunan mu, ku ji tsoron Allah. Mu talakawan ku ne, amana ne akan ku. Ku haɗu dukkan wani yanzu sarakuna nawa kai musu hari? Sarkin Kano an kai masa hari. Kai wasu ma suka ce rasuwansa ne yana da alaka da wancan hari da aka kai masa. Sarkin Maiduguri an kai masa hari, na Borno an kai masa hari, kai na Gwoza kama kashe shi aka yi ka hanya daidai ta'aziyya. Kaga sarakunan ba su tsira ba, manyan 'yan sanda ba su tsira ba, manyan ritaya, tsohon mai ritaya ɗin nan na Maiduguri, wane ne kan soja ɗin nan, Shuwa, ba gida ka je a kashe shi ba, tsohon janar wanda yaƙin basa na ƙasar da aka je har gida a kashe shi. To kun ga kenan wannan ba wanda ya tsira. To tunda babu wanda ya tsira, mu tashi gaba ki ɗaya mu talakawa mu addu'a, su kuma shugabanninmu su wuce gaba, duk wani wanda za a gan shi a gan shi a yi mitin, mu kawo ƙarshen wannan abu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai wata sallah. Wannan ita ce huduban mu kawai, wannan ita ce huduban mu. Yawa, ayi sallah lafiya, ayi sallah lafiya, ayi sallah lafiya.
Zai iya.